Malamai suka ce in ma muka ɗauki haka, to sai mu ce a farko farkon musulunci, a abin da manzo Allah bai gani ba, farko farkon lokacin da aka shar'anta taimama, abin da manzo Allah bai gani ba, sahabbai suna yin zuwa singalali, suna yin zuwa hannu, suna yin zuwa har zuwa hamata, har zuwa kafada. Wannan annabi bai gani ba. Amma daga lokacin da manzo Allah zai koyar da kansa, daga lokacin da manzo Allah ya fahimci ana yi da kuskure, shine abin da ya koya Ammar. Ammar birgima yi kenan, kuskure ko dire kuskure kenan. Yadda wancan ma suka ta kurakurai, manzo Allah bai nuna musu, bai koya musu ba, to su ma hakan nan kenan. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fahimci akwai kurakurai wajen yin ta, Annabi ya tsaya ya koyar da yi daidai din, shine a tsaya zuwa tafin hannu da kuma fuska kadai. Hadisi ya zo da ta hannu fuska, aya ta zo da fuska hannu, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, fuskokinku hannunku. Hadisi ya zo da hannu fuska. Wanne za mu ɗauka? Malamai suka ce kulluhum sawa. In ka so ka fara da hannu, kai fuska. In ka so ka fara da fuska, kai hannu. Wanda suke ganin za mu bi tartibin sifar alwala suka ce ana fara wanke hannu ne sannan fuska, da haka a fara wanke hannu sannan fuska. Amma duk wanda kai yayi.